News.
Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar kullum Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da rai, ya azurta mu da lafiya, kuma ya ba mu iko. To duk waɗannan sai sun haɗu gaba ɗaya abu yake yiwuwa. Allah ya sa akwai rayuwar da za a yi, kuma akwai lafiyar, ko da akwai rayuwar, to ko akwai lafiyar ko akwai rayuwar, in ya ga dama sai ya hana a yi abin da za a yi. To kuma sai ya ba da iko, ya zagayo da mu wannan shekarar, ya ba mu ikon sake zama wannan majalisi mai albarka wanda muke ƙoƙarin fassara littafin Allah daidai gwargwado. Muna gode masa da wannan falala, kamar yadda muke farawa da jaje da kuma kallon waɗanda su Allah bai yarda ya zagayo da rayuwarsu wannan shekarar ba. Akwai mazauna wannan wuri da muke zauna da su, mun zauna da su bara, wasu suna nan kujerar bayan nan, amma fara zaman tafsirin baran da su, amma ba kare da su ba, sun tafi wajen ubangijinsu, wanda aka yi kusa-kusan nan ta wanda ya fi sati 3 ko 4 ba, mutuwar malaminmu wanda a hannunsa na samu hadda alƙur'ani, Malam Mansur, ɗan Shehu Malam Manzo radiyallahu anhu, shi ma da shi muke wannan zaman, shi ma bai fi wata ɗaya ba ɗin nan ya tafi zuwa rahmat rabbihi insha Allah. To da haka da yawa dai ambaton ma yana da yawa waɗanda ɗin suka riga suka tafi wanda muna tare da su. To abin da muke fata Allah, muna tawassuli da irin wannan zaman da muke yi na tafsiri da kuma irin zukata na bayan Allah waɗanda suka yadda da kai suke bauta maka, Allah ka gafarta musu, Allah ka riskar da su da rahama. Allah abin da duk za mu yi wanda ka saba ba su a irin wannan zama, Allah ka riskan musu da shi, ya zama yana daga cikin sadaka su jariya da niyyar su ba za su bari ba, kai ne ka yanke su. Ubangiji Allah ka gafarta musu. Waɗannan ba wai mun ambaci iya waɗanda suka rasu ba ne ba, mun ambaci dai waɗanda suke na kusa-kusa da maƙota waɗanda su ma da su muke zama, waɗansu da yawa su ma Allah ya yi musu tafiya sun tafi sai mun taho. To mu ma fa hakan take. Kaga bara mun irin wannan, kuma gashi mun dawo, Allah ya dawo da mu. To wata baran, wata baɗi mai zuwa, wataƙila ai hakan ya zama cewa mu sake faɗar haka. To in an ta yi haka ba, wata baɗin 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 baɗaɗa ba za a ce hakan ba. Ba mu ba ne, dole. Mai waƙa yake cewa kam ra'ayna min mayyitin kana hayyan wa qariban yurabina ma ra'ayna. Kam ra'ayna min mayyitin kana hayyan. Da yawa muke ganin mamaci gashi an ɗauko gawa, kana bakin hanya ko kaga ce Allahu akbar, Allah ji kansa. Ka ga mayiti kai kana rayayye, ya ce to qariban yurabina ma ra'ayna, saura kaɗan kai ma a ganka kai ne a can a ce Allahu akbar, Allah ji kanka. Haka za a yi bayan da za ka yi. To ana nan dai, ana nan, za a ɗan ja da ɗan dama ko ku a'a yaya, wannan kuma shi ya sani Allah. Allah dai kai mana kyakkyawan ƙarshe, idan za mu haɗu da kai ka sa muna haɗu da kai muna masu farin ciki da haɗuwar. Shikenan, wannan shine abin muradi ga bawa. To bayan ta'aziyya da muka yi ga kuma sauran mamata, ƴan uwan mamata da iyalansu, da kuma addu'a ta gafara, abin da yake biyo baya dama shine nasiha da mukan gudanar dangane da abin da zai zaburar da zukatanmu, domin ita nasiha nan da muke gabatarwa tana da fa'idoji guda biyu da yasa ake gabatar da ita. Abu na farko dai tunatarwa ce da zaburar da zuciya da kuma haskawa zuciya abin da ya kamata ta zama ko yadda ya kamata ta yi. Imma saboda abubuwan da suke sauke na ƙasa a ga yaya musulmi zai yi da wannan abun, ko kuma dan shi kansa tafsiri da za mu zauna, shi irin waɗannan nasihohi su zama mabuɗi da za su buɗe zuciya don ta samu shimfiɗa na ɗora abin da duk za a ɗora ya zama ya samu wurin zama. Amfanin waɗannan nasihohin kenan. To abin da aka fara, abin da aka saba kai duk shekara a shekaru na baya barkatai, duka muna tsatsamo abubuwa waɗanda suke su ne suke damun muminai ko musulmai na musibu da suke ciki, don a haska a nemo ina mafita. To wannan karan Daga barama muka rufe wannan, aka rufe ambatan cewa sai an ambaci muna cikin rashin tsaro, muna cikin rashin kuɗi, muna cikin rashin kaza, rashin lafiya, muna cikin musiba kaza, musiba kaza, an rufe, mun daina wannan. Me ya kamata? Kawai abin da ya kamata bawa yaya zai tsaya car ya fuskanci ubangijinsa kawai, ya haɗu da shi yanda yake so, yanda Allah yake so. Ko da bala'in yana nan bai ƙare ba, kai ka ƙare da shi ka tafi wajen Allah ka kawai. Kana nan a rayuwar ya zama abin da yake faruwa tarayyarka da Allah da nufinka Allah ya mantar da kai wannan. To kamata ya wannan allura ya kamata a yi wa bayi su ɗauki duk ma abin da zai faru, domin ba abu ne zai dinga baya ba, gaba zai yi. Abubuwa daban-daban waɗanda ba waccan da waɗanda suka mutu bara waccan suka zo wata shekara da ta zo sai sun ga abin da ba su gani a baya ba. Haka haka haka. To ambatan waɗannan musibin ina zai kai mu? Haka mafi kyau bawa ya samu allura ta haske da zai iya ɗauke musibin ko da su. In kuma za a ɗauke a yaye masa ɗin shikenan, amma dai ba kallonsa waɗannan musibin ba, kallon ubangijin da ya sababa musibin kawai. Wannan shi ya kamata bawa ya sa gaba kawai, ko ma me yake ciki. To shi sa tattaunawar mu ta wannan akan wannan ne, ba kan ambatan musibu ko wani abu ɗaiɗaikunsu ba. To menene abin tattaunawar a cikin su waɗannan ɗin abin da aka ambata? Na farko, shi wannan tattaunawa na yi mata unwani, na zaɓa mata unwani daga cikin wata aya wadda take mai girma, wadda ta tattaro wadda ta tattaro wato abubuwa waɗanda suke na kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa. Haka ita ce nake ganin za mu tattauna a kanta ‘yan uwa daidai gwargwado. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa cewa fafirru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin. Allah ne yewa annabinsa umarni da cewa ya ce wa bayi fafirru, ku gudu maza ku tafi ina ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin. Ina muku gargaɗi, mabayyanin gargaɗi akan cewa ku tafi wajen Allah kawai bayi. Kuma tafiyar ba mashayu aka ce, farru aka ce. Shi firari gudu daga wani abun tsoro ake gudu. In ka ji an ce farra fulanun, wane ya tsira ko ya gudu, to daga wani abin da baya so ne, ko wani abin da zai kama shi, ko abin tsoro, ko abin da yake so ya guda zuwa wurin da zai samu aminci. To sai Allah ce fafirru. To Ubangiji ya faɗi daga ina za mu gudu? Ya faɗi inda za mu dai, ya ce ilallahi. To daga ina za a yi gudun? Bai faɗa ba. Na firru min maza, mu gudu daga me ya Ubangiji? Bai faɗa ba. To duk inda kaga an share irin wannan, an share dan ya zama umumi ne, kowa za ku guje masa sai ni. Komai ku guje wa kuɗi, ku gudu daga musibar kuɗi, ku gudu daga musiba ta ɗaukaka, ku gudu daga musiba ta zamani. Duk abin da yake ba ni ba ku guje shi, ina ku taho wurina. Shi yasa ba ambaci daga inda za a gudu ba, daga komai ma, duk wani wanda ba Allah ba to ku guje shi kawai. In kaga ka ɗamfaru da wani to na Allah ne, to duk ɗayan take a nan ma hanya Allah ce. Amma duk wani abu wallahi ku yage ku gudu, shine abin da Allah yake mana umarni, fafirru ila Allah. Wasu abin da yasa wasu suna firari suna gudu amma zuwa kuɗi. Balla a guje ina za shi, kuɗi ya gano.
Wani ya taka a guje ba zuwa ga Allah ba, zuwa ɗaukaka ya gano mulki yake so, sai ya ƙura gudunsa wajen wannan neman mulkin. Wani ya taka a guje wajen me yake nema, iyali, mace, zai ƙarar da komai, ya kallon komai, har Allah ba zai kalla ba lokacin da yake bin wannan abu. Masu neman mulki da yawa ne suka bar Allah a bayansu saboda neman wannan mulkin. Za su iya komai akan me? Akan mulkin, akan kuɗi. Sau nawa aka bar Allah? Kaga mutum musulmi ne ya fito daga masallaci, ya je kasuwarsa, ya zauna, ya ta rantsuwa da Allah akan kaza haka yake kuma ba haka yake ba, ai ya bar Allah. An gane? Haka waɗannan duk ana cewa a gudu, mutum ya gudu daga dabararsa. Kaga za ka iya wata dabara da ita ka dogara ba Allah ba, ka gudu daga wannan. Fafiru ina ilallahi. Amma a gane fa, ba ce ake fafirru minallahi ba, ilallahi. To duk waɗannan fafirru minha, duk abin da yake ba wani Allah ne, ka guje masa, ka doshi Ubangijinka kaɗai. To kenan hatta kukan da kake na babu, ka gudu daga wannan. An gane? Me ya dame ka? To kalli ubangijin da shi ne ya jeho maka, ba shi abun ba. Saboda haka a nan wannan aya ashe jami'a ce, duk wani abin da ya dame ka a je shi, duba wanda ya aiko shi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tadda wata sahabiya tana zazzaɓi, tana makirkita, sai take ƙoƙarin zagin wannan ciwon. Yace a'a, kake sake, kake ƙara, ciwo bai da abin kansa, ubangijinki shine ya jero miki wannan. Saboda haka bawa ashe duk wani abin da yake ciki ƙararsa in zai ƙara da wannan ko ya la'anci wannan, ya san ya abin yake, haɗari ne wannan. Haka idan kuma aka ce a gudu zuwa wani abu, to shi wannan abun nan ne wajen tsira kenan. Kenan wajen Allah shi ne wajen tsira kaɗai. Idan ka ce za ka ƙi gudu zuwa ga Allah, kana da dabara da kake dogara da ita, duk wani abin da ya faɗo maka ka iya hikima, ko kana da wane, ko kana da hukuma, ko kai a gwamnati kake, baka jin tsoron komai. A'a, to ran da mutuwar mala'ika mutuwa ya ce salamu alaikum, wajen wa zaka gudu? Wajen yallaɓai? Ko kuwa zaka hango akawun ɗinka zai zo ya cuce ka daga hannun mala'ikan mutuwa? A rannan dole ka gudu zuwa wa? Ilallahi. Dole kenan. To me yasa? Saboda la mafar la wazar ila rabbika yawma idhil mustaqar. Rannan sai ka je wajen Allah, sai an ta zaka gaba da kanka, sai ka je, ba yanda za ka yi, sai an ta sakiyarka. To kafin mala'ika ya zo wanda zai ta sakiyarka, dole ka je. To tafi mana tun yanzu. Ko miƙa zuciyarka wajen Allah, tafi wajen Allah mana tun yanzu, tunda sai wajen Allah za a koma lokacin da ya zama dole a koma. To yanzu da bai zama dolen ba, shine Allah yake cewa manzo Allah ce ne su taho din tun yanzu. Dan menene bawa ba zai gudu zuwa ga Allah a cikin duk abin da ya dame shi ba? Domin ya san duk wani abin da ya tsoratar da shi, fallahu a qawamin. Ko me ya firgitar da kai, Allah ya fi shi ƙarfi. To me zaka bata lokaci zuwa wani abu da kama kame? Duk wani abin da zaka kawo ba Allah ba, kama kama sunan shi. To ina ka da wani kama kame? Duk wani abin da kake gani yayi amfani, to sai dai in na Allah ne, akwai Allah a cikinsa. Amma in babu Allah a cikin komai, kama kame ne. Idan ka ga wannan yayi da kai kama kaman, sai ka ga kama kaman ya kai maka, wallahi su ake a jarrabe ka. Wallahi baka cikin yan gaba gaba a cikin sahun wanda suke kan daidai. Shi yasa sai a bakka da ba daidai din baka kamar ita ce daidai, kuma yayi ma daidai. A'a, ba daidai ba ne. Dawo hankalinka, ka dawo hankalinka. Kuma wani abu, babu wani wanda yake da shi sai Allah. Akwai wani sirri a cikin wannan fafiru ilallahi din.
Wanda wani sirri ne na Ubangiji a cikinta, wanda duk wani bawa, duk wani halitta ta Allah ba shi da shi sai shi. Duk wani wanda aka ji tsoronsa, aka ji tsoron sharrinsa, to ai gudu ake zuwa inda wanda ya fi shi ƙarfi ba wajensa zaka ba dan ya cece ka daga shi. To shi Allah shi ne wanda ba wanda ya fi shi ƙarfi, kuma shi ake tsoron a gudu, ko ba inda za a gudun kuma sai an dawo wurinsa. Daga wanda ka gudun kuma nan ne matsera, to wannan sai Allah. Duk inda ka je baka tsira ba sai ka dawo wurinsa. To wannan sai Allah ne kadai ne haka. Duk wani wanda yake wane ne, akwai wanda ya wane da ya fi wannan ƙarfi, wannan Allah ne kadai ya fi kowa ƙarfi. To in shi Allah shi ne ya tsoratar da kai, in ka tashi gudu to kuma ina za ka? Sai wajensa. Babu kada wajen zuwa sai wajensa. Haka manzon Allah ya ce a cikin wata addu'a yake ce subhanak ya rabbi la manja wala malja minka illa ilaik. Kaga sarkin da ba matsira daga wurinsa in shine ya kora, ba inda kuma ya tsira sai kuma a dawo wurinsa, shi kuma zai tsirar. Ɗan uwa, wanda yanzu don Allah bai wa kansa allurar wannan gane tauhidin ba, ba wahalalle sunan shi ba, kama kama sunansa, kuma wanda ba shi da wani amfani. To in an ce a gudu zuwa ga Allah, fafiru ilallahi, to da me ake gudu? Duk an ji kayi shirin za ka yi gudu zuwa ga Allah, to da jiki ake gudu, farfala za ka yi a guje, ina za ka? Me abun gudun? Menene hanyar gudun? To gudu dai ba da jiki ake ba, da zuciya ake yin gudun, da zuciya ake gudun. Kamar yadda annabin Allah ne Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi. To ya tafiyar take? Bi qalbihi wattikalihi ilaihi. Jama'arsa sun zo sun jefa shi cikin wuta. In dan jama'arsa ne ya gama da jama'arsa, kawai zan tafi in bauta wa Ubangiji na, kawai zahibun ila ibadati rabbi. Da haka gudu zuwa ga Allah da me ake yi? Da zuci ake yi. Kuma yanda Allah ya taimake mu, alhamdulillah, shi wannan gudun Allah ya sauwaƙe shi. Kana iya yin sa a tsaye, ka yi shi a zaune, ka yi shi a kwance, ka yi shi a bacci, ka yi shi a wajen aiki, ka yi shi a gidanka. Ko a ina kake zaka iya tafiya zuwa ga Allah. Idan mutum a gidansa yake, ya zauna da iyalinsa suna zikirin Allah, ko shi da kansa yana zikirin Allah, ya yi sallah, ya gudu zuwa ga Ubangijinsa. Domin duk lokacin da baka aikata sabo ba, to ka guje wa wannan sabon ai. To zuwa ina, me kake yi kuma? Na tafi zuwa bautar Allah. Ka gudu zuwa wani abu, zuwa wani abu, ka bar wani abu zuwa wani abu. Haka in za ka yi bacci yanzu, kai alwalarka, ka zauna kana zikiri, har bacci ya ɗauke ka, wannan gudu ya yi. A kasuwarka kana ta tasbihinka, an zo ciniki, ka yi yanda ya kamata ka yi, ka tafi, ka gudu zuwa ga Allah, baka saba masa ba. Da haka gudu zuwa ga Allah mutum yana iya yinsa da kowace sifa, Allah ya sauwaƙe shi. Ba wani wuri ne daban aka keɓance sai a nan za a je a yi gudun ba, ba wani wani ba ne ba. To in haka ne, wacce ce hanyar gudu? Shi gudu ba yana da hanya ba? Akwai inda ake yin sa ai. Ta ina ake wannan gudun da Allah yake cewa annabi ayi gudu zuwa gare shi, a taho a dinkaro shi? Wallahi ba mu da hanya sai guda ɗaya, shine sai ka biyo bayan wanda ya fi kowa gudu. Wallahi tallahi sai ka bi bayan wanda shi yana gaban kowa, ba kowa a gabansa in ba Allah ba. Sai ka bi tafarkin manzan Allah, sai ka tsaya wa alƙur'anin da manzan Allah ya zo da shi, sai ka tsaya wa yaya annabi ya bi sunnarsa take, sai ka zama cewa kan hanyarsa kake, shi kake bi, shine limaminka. To ka hau, wallahi ka hau babban titin gudu, za a yi ta yi wani abin mamaki. Duk yadda ka kai da ƙoƙari da yin gudu kamar irin masu tsera nan, falfalawa a guje, ba tsayawa, ba tsayawa shan numfashi, ka gama tsaf, akwai maza a gabanka. Wallahi tallahi, wallahi ka yi gudun, kakkai hutu a ibadar ne, a imanin ne, a takawace, a khushu'in ne, duk kure ka gama, akwai maza a gabanka. To dan Allah, idan har ka yi haka, Ya zama akwai maza a gabanka. To in ko baka yi hakan ba fa, akwai mata a gabanka. Allah kuwa. Haka ɗan uwa, mu gudu zuwa ga Allah da duk abin da ya kamace mu na gudu, wanda za mu riƙe, wanda shi ne ake gudun da shi. Kuma ka yage damuwa ta musiba, ka sa damuwa da Ubangijinka a zuciyarka, shi ne maganin musibar, ba wani abu ba. Idan Allah ya ɗauke wannan musibar da ka damu da ita kake cikinta, falillahi alhamdu, kana tare da abu biyu, musiba ta ɗauke kuma kana tare da Allahnka. Idan Allah bai nufin zai ɗauke musibar ba, to baka biyu babu ba, kana cikin musibar ba ta ɗauke ba, amma kana tare da Ubangijinka, kana da riba. Idan ko kaki haka fa, ba ka da ko ɗaya, musibar ta ƙi ɗaukewa kuma baka tare da Allah, kuma damuwa ba za ta ɗauke musibar ba. To da haka ƴan uwa, mu tsaya a wannan zamani mu ga abin da ya rage mana na rayuwa, mu ga me muka yi. Idan mun yi sakaci a baya, to yanzu mu wata kalma wadda ƴan wuta ko wasu daga cikin waɗanda ba su yi aikin alheri ba a ranar lahira za su yi ta. Allah ya gaya mana. Allah ya ce ku kiyaye kanku. Dan ka san Ubangiji saboda rahamarsa da mu, duk abin da za a yi a lahira da mai daɗi da mara daɗi sai da ya gaya mana, dan mu zama cikin shiri mun sani. Ba sai mun je can a mana mufaja'a ba, kaga abin da baka saba ba. A'a, an duk abin da za a yi an gaya maka. To sai Allah yake cewa ku aikata aiki a gar an taqula nafsun ya hasrata ala ma farraqtu fi jambillah. Kada mutum ya zo min nan ya ce kai na nadama a bisa abin da ne sakaci dangane da janibin Ubangiji na, ban tsaya da yanda ya kamata ba. Kan mutum ya faɗi haka, kafiri ne zai je lahira ya faɗi haka, ya tuno Annabi Muhammadu ya kira shi ya ce ba za a ansa ba, ya tuno ana ta kiransa bai bi ba, ya musanta, ya ce sai ya tuna ce kash, sanda aka kira ni na ina ma dai. To kai ma mumini ba wai sai kafiri ba, kada ka wofuntar da lokatanka, ka ɓata lokacinka akan duniya da damuwar duniya, baka bi Allah sosai ba. Ba magana fa nan ne nake yi a nan, maganar da muke yi ba magana muke yi akan cewa baka sallah ko baka azumi ko baka zakka, duk wannan ba a zo nan ba. A ce duk kana yin waɗannan, to akwai damammaki da yawa a gaban ka, kakkaje gaban Allah ka ce baka yi amfani da su ba. Idan kai mai kuɗi ne, kada ya zama ka tara kuɗin, ƙara tarawa kake, ƙara tarawa kake, baka yi komai da su dan Allah ba, ko kuma kayin amma tsakura kai ƴan kaɗan. Ka je gaban Allah ka tuno sauran duk suna account, ka ce ash, eh ina ma dai na kai can, ina ma dai na kai can, saboda a nan ya ga ɗan tsakurar da ya ga yana ɗan taɓawa a can. To da ya dumbuza ya bayar, ya san shi ma can da ya ci da yawa. To sai yayi nadamar ina ma. To Allah yake cewa kar kai wannan nadamar, ina gaya maka zaka zo ka yi ta, yi abin da ya kamata tun kana da damarka. Ka je baka da kuɗin, amma ka zauna kana ka share bacci, ba nafila, ba sallah, ba salati. To ka je ran lahira ka ga cewa lokacin da ya tafi sararararara, kai ba busy ba, amma kawai ka zama kusala, ba abin da kake yi. To ka je lahira ka ga ina ma ka yi amfani da wannan lokacin gaba ɗaya, ka bi Allah, ka yi salati, ka yi zikiri, da ka ga abin da ka gani a ranar lahira. To tun yanzu Allah na so mu gane wannan. To da haka mu yi ƙoƙari ƴan uwa, mu sa kanmu a cikin cewa yanzu da za a ce ka taho tafiya za ka yi, to ya kake ciki? Zuwa za tafiya za ka yi da hammun duniya? Wannan hammun da bakin cikin na duniya da shi za ka tafi kawai shi ne a gabanka? Ko ko za ka tafi Allah ne a tare da kai a cikin zuciyarka? To da haka mu lura ƴan uwa. To sannan Allah ya sa wa rayuwa ta ɗan adam wasu abubuwa waɗanda suke da su zai rayu. Akwai na dole sai da su. To abinda duk ya zama dole ɗan adam sai da shi zai rayu, Allah ya sauke shi ga ɗan adam din. Akwai kuma abin da shi ba dole ba ne sai da shi ɗan adam zai rayu, amma yana daga cikin kamala ta rayuwar ɗan adam din. To wannan ne zaka ga wani yana da wani, wani baya da wani, wani ya haɗa duka, wani kuma rabi gare shi, wani wannan.
Amma abin da ya zama shi daruratu hayat ne, larurar rayuwa ce ta dole, shi wannan Allah ya sauke shi ga ɗan adam. Yanzu iska tilas sai da ita ɗan adam zai rayu. A hannun wa take to? Akwai wanda ya sai tare ma ita ba za ka sha ta ba. To kaga saboda dole ce, bayan da za ka yi sai ka Allah ya kaddara rayuwa sai da ita. To irin waɗannan suna nan waɗanda su Allah sai ya sauwaƙe su gabawa saboda su dole ne. To akwai waɗansu abubuwa guda takwas wanda su ma dangogin abin da ake rayuwa da su ne guda takwas. Ni dai a na binciken na hanga dama da hagu, gabas da yamma, kudu da arewa, ban ga wani abin da rayuwar ɗan adam take so ba wanda zai amfani da ita a wannan rayuwa ta sama da guda takwas ɗin nan. Amma ina son idan da akwai na tara, kan mu tashi wajen nan ba ku riskar da ni da shi ba, dan kan sake zuwa wani wajen faɗa. Gara makaranta ta ce min gyara. Abu na ɗaya, imani. Rayuwar duniya babu imani babu kamala ga wanda ya rayu ba imani. Dole rai yana neman wannan, dan shi aka kawo shi duniyan ma. Ma khalaqatul jinna wal insa sai da to ya za a yi bauta ba imani? Haka imani ɗaya kenan. Abu na biyu sai me? Sai lafiya. Kowane ɗan adam yana neman ta, kuma dangi ce ta rayuwa, sai da ita ake yin rayuwa cikin jin daɗi. Abu na uku, almalu. Dangi ne na rayuwa, a kanta wasu suke halaka, wasu kuma suke bauta Allah saboda suna da shi, suna da nutsuwa, wasu kuma suke halaka saboda babu. To da haka abu na uku kenan, dole rayuwa tana neman imani, tana neman ilimi, tana neman lafiya. Tana neman imani, lafiya, sai ilimi. Amma ilimin ne ma zai biyo bayan imanin. Daga imani sai ilimi, domin imani ba ilimi shi ma bankon ashanan. A to baka san yadda Allah ya ce zaka bauta masa, to imani ba bauta ba ne? To baka san yadda zaka yi bautar ba, me kenan? Kaga na kasu ne wannan. Haka daga imani sai ilimi. To banda ilimi ake sani shi wanda kai imanin da shi Allah din, ka san shi, sannan ka san yadda zaka bauta masa. To abu na biyu da rayuwa take nema kenan. Abu na uku kuma shine lafiya din. Abu na huɗu shine arziki. Abu na biyar na kamala ta rayuwa ta dan adam, ahali. In an ce ahali ya ƙunshi mata da 'ya'ya, zuri'a, ahali. Abu na biyar kenan. Menene na shida? Shine jahi da sultani, ɗaukaka, jagoranci. Wasu akan ta suke ta fafutuka. Rayuwa tana neman wannan. Wasu suna nema, wasu ba sa nema. Amma dai kamala ne ga wanda ya samu, ba na ƙasu ba ne in ya yi aiki da shi daidai. Nawa kenan? Shida ko bakwai? To wani ya ce shida, wani ya ce bakwai. Imani, ilimi, lafiya, arziki, ahali, ɗaukaka. Na bakwai shine zaman lafiya, al'amnu. Ko da imani, ko da iliminka, ko da arzikinka, ko da lafiyarka, ko da ahalinka, akwai tashin hankali. Rayuwarka ba ta santa, ba za ka iya amfani da waɗannan abubuwan ba ma. A inda ake tashin hankali ba barin gidan ake ba, a tafi gidan, a bar garin ma, kaga ba zai yiwu ba. Duk wani mai barin gidan wannan malami ne, shi yana da ilimi, ga imani, ga kuɗi, ga iyalinsa, duk gaba ɗaya za su tashi su bar gidan. To da haka ɗayan abin dangin rayuwa na bakwai shine zaman lafiya, al'amnu. Na takwas shine abokan zama, su zama nagari. Rayuwa ɗan uwanka ne, a'a maƙotanka ne, a'a abokan mu'amala ne na kasuwanci, duk a ce mutanen nagari ne. To wanda ya haɗa wannan takwas ya gama samun kamalar rayuwa. Gashi mai imani, gashi mai ilimi, ya samu lafiya, lafiyar salau, dan dai san abin da ba a rasa ba, dan a barin mutum haka kawai. Ga kuɗi, ga dukiya.
Ga iyalai, yana da 'ya'ya, yana da mata. Sannan gashi inda yake zaman sa lafiya lawaki. Sannan gashi da abokan hulɗa na gari. Sannan gashi jagora ne na wani abu. Shi yake cewa ayi ayi. Ai duka mala ta samu. To waɗannan abubuwan guda takwas, to akwai na tara shi nake so in ji. Eh? Me kace, professor? To ba imanin ma kace ba? Ba kana da shi ba? Ai tunda kana da shi dai ana nufin ka tafi da shi. Ba a ce babu shi ba. Hankali? To hankali, in baka da hankali kana da lafiya? Ai baka da lafiya. Baka ga wanda ake so a saya ba a so a ce mahaukaci ba ne ba, sai a ce ai bai da lafiya. Eh, ai ni na ce dai, ni dai na hanga na hango, ban ga wani abin da rayuwa ta ɗan adam Allah ya gina ta da shi ya zama zai iya son sa ba irin wannan guda takwas ɗin. To dan Allah, kun san ba haka kawai na ambaci waɗannan abubuwan guda takwas ba? Me zai biyo baya tambaya ce. Dan Allah kowanne a cikin mu nan ya duba ya ga a cikin takwas ɗin nan nawa kake da shi, nawa ne baka da shi. Ina tabbatar da ko rantsuwa ne da wuya in yi kafara, ko da ba zan rantsan ba dai. Eh? Eh? Albarka iyaye? Ai in dai kai mumini ne sai ka neme ta. In dai da akwai imanin. In dai imani ya tabbata, ai zai karɓi umarni da hani, kuma Allah ya ce ayi. Ai da wahala ni na wannan abubuwan wani abu bai zo ya shige cikin wani abu ba. An gane? Tambayar shine, a cikin guda takwas ɗin nan kowa ya kalli guda nawa yake da shi. Da na ce ina inda zan rantse a gaba ɗayan wannan zaman da muke ciki, in mun kai mu kamar nawa daga nan haccan da yawa dai, a ce ɗaruruwa na mutane, to ba za a samu mutum 50 ba waɗanda kowa daga cikin sauran banda su yana da fiye da rabi a wannan. A takwas ɗin, kaga dai da wuya a samu inda ya kai baligi ya zama babba ba a ƙarƙashin abu yake ba, a ce bai da iyali. To in kuma na farko imani da mara imani ya zo nan. Sannan ilimi shi ma, ai ilimi abin da ake nufi, ko da ke zan zo kansa, zan zo kan waɗannan abubuwan guda takwas, ya za a yi mara shi ko wanda yake da su kaɗan ya zama sun yawa ko ya ƙara su. To amma ala ayi halin da duk musulmi da ya san abin da yake yi ba zai zama bai san yadda zai bauta wa Allah ba. Kaga yana da wannan yana da ilimin, dama ba ko sai ka zama malami ba lalle. To kaga wannan da wahala a samu mara shi ko? Sannan lafiya, duk nan da akwai mara lafiya da yana gida. Sauran ko rashin lafiyoyi duk nan hakan take, mu ma nan hakan take da kaza nan. Kowa zai ƙirga ma irin tasa, amma kana motsawa kana rayuwa, to wannan lafiyar ake nufi. Za ka tafi ka je ka nemo, kaga kana da lafiya. Wannan guda uku, kun ji uku? Sai ne, sai ahali. Shi ma kalla wanda bai da iyali a nan, ko da sai kullum ya je ya nemo abin da zai ba su. Ahali, ‘ya'ya da mata. To nawa aka faɗa yanzu? Ba huɗu ba? Ba huɗu kenan ko? To daga huɗu sai a zo kan ɗaukaka, wannan ba lalle kowa ba, ba kowa ne sarki ba, ba kowa ne gashi ba. Amma dai watakila in dai ba mutum abin nan ba ne a gidansa shi ma ya zama jagora ne ko? Ka zama sai ka ce a yi, sai ka ce a bari. Ayo, kana da jagoranci, kana da saldana. Sannan abokanka mutanen kirki ne, Shi ma za ka samu waɗanda abokansa duka ba mutanen kirki ba ne a cikin wannan ɗaruruwan, ba za a samu 50 ɗin nan ba. Dama kuma ba za a ce duka abokanka mutanen kirki ba, a'a, waɗanda ka fi mu'amala da su ya zama mutanenka ne, suna son ka, kana suna ƙaunarka, kuma suna zama da kai lafiya majority ɗinsu. To shi ma wannan waɗannan guda biyar ɗin sai ka ga da wahala wanda ya zaba shi da su a cikin kunzumin mutum 100, to 70 suna da waɗannan. To abinda ashe abinda muke da shi yafi wanda ba mu da shi. To idan baka yi wannan lissafin ba, ba za ka gode wa Allah ba. Kuɗi su ne ba ambata ba, su ne ba kowa ne mai su ba, amma ko shi ko kuɗin shi ma daidai irin waɗanda ake za a yi tasarrufi, in za a tara mutum 100 to 50-50 shi wannan za a yi. Mutum 50 daidai gwargwado suna tuƙa rayuwarsu daidai yadda abin da za su ci, abin da za su sha, abin da za su sa bai gagare su ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka waye gari kana da abin da zaka ci, kana da abin da zaka sha, kana da abincinka na yini, to duk kowace musiba a baya take, kamar an baka duniya da abin da yake cikinta, saboda wannan rayuwarka take nema. Cewa sai kayi kuɗi wata mata ce daban wannan. To gaskiya ƴan uwa, wallahi ina so in kora mu ne anan akan rashin godiyar Allahnmu. Ƙaƙa wanda a cikin abu takwas ɗin nan an kasa gano na tara, wataƙila kana da biyar, wataƙila kana da shida a ciki, saboda ɗan wanda baka da shi, shi kake wa Allah kuka, babu babu babu, ka ƙi ka gode wa wanda kake da shi ɗin. Wannan yayi kyau. Ni'imomi da Allah ya maka, kar ka hango mata waɗannan guda takwas waɗanda aka gina a jikinka, tun daga kan ji da gani da magana da abubuwa da Allah ya ƙera a jikinka, waɗanda waɗannan dukkaninsu waɗancan guda takwas ɗin banda imani, duk wanda aka ce ka ɗauko ka miƙa gaba ɗaya, in ka rasa ɗaya za ka bayar. Yanzu da za ka rasa ido, sai a ce akawun ɗinka ka sa hannu a cek kawai duk ya tafi, idonka ya dawo. Kawai ba zai sa ba. Mutum zai ce ya nemi wasu Allah. Kai, amma fa akwai masu son kuɗi. Wallahi akwai kaɗan, akwai to wanda akwai wanda shi imanin nasa ma ba sai ya bayar ba ma. Eh, amma dai kaɗan ne. Haka da Allah zai taɓa wasu sassa na jikinka ni'ima, da watakila sai ka zo kana ba da waɗannan, amma daidai dan su mulki duk za a iya tafiya makamantansu. Ta haka ɗan uwa, ashe kenan, ashe muna da ƙarancin godiya Allah. Shi yasa a cikin Alƙur'ani za mu ji musamman cikin waɗannan surorin Allah na cewa me yasa bayi ba za su gode mun ba, ni ne fa kaza, ni ne nake kaza, amma bayi sun karanta gode wa Allah. To da yawa an ce wasu a ranar lahira azabar da za a yi musu ba ta kan ba su sallah ba ne, ba ba su azumi ba ne, ba ba su zakka ba ne, akan ba su gode wa Allah ba ne. To kar ka zama cikin waɗannan. Kullum ɗan adam ka ringa kallon ni'imar da Allah ya maka, ka gode masa. In za ka yi kukan ma, to kukan yi wajensa ba wajen waninsa ba. To a gurguje ɗan uwa, ka lokaci ya tafi, ya kamata da na ga za mu taɓa ayoyi biyar haka ko shida bayan nasiha. To dai a gurguje shine kamar yadda muka ce waɗannan abubuwa guda takwas, ko waɗanne akwai hanyoyi waɗanda ya kamata mai neman su ya neme su ta su. Shi imani wanda shine azamul madalibi, duk abin da ɗan adam zai nema wanda zai zama bai sakaci ba a kansa shine imani, dangantakarsa da Allah. An kaji an ce imani ba ƙunshi ne na wasu abubuwa wanda duk suna cikinsa. Kyakkyawar dangantaka Allah da bawa, duk abin da zai saki ya saki ya ƙarfafa wannan dangantakarsa da Allah. Duk abin da zai taɓa dangantakar ga da Allah ka rabu da shi, ko uwarka ce ko ubanka ne. Allah fa aka ce, to ba shi ya uwarka da uban naka ba, ba shi ya ce ka bi sun ba, su ce ka yi abin da zai taɓa dangantakarka da shi, ya ce a'a, in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, daga wajensa ne. Saboda haka wannan shi ne.
To me son ya tabbata kan imaninsa, me son imaninsa ya ƙaru, wace hanya zai bi? To hanyoyin da zai bi aƙalla guda biyar ne, suna da yawa, amma in ya tabbata kan wannan guda biyar za su bashi wannan sinadarin na wannan abin da aka ambata. Na ɗaya, luzumul fara'idi, abin da Allah ya ce yana nema na lalle a kanka, fara zuwa da shi, ƙyale komai ka zo da shi. Wasu suna barin farilla su kama sunna, su dage a kanta sosai, ba sa barinta, amma abin da yake farilla a kansu kamar sallah da yinta a lokacinta da tsayawa da haƙoƙinta, duk sai su saka ci a nan a wajen wani abin daban kuma wanda shi duk bai kai wannan ba, sai su ta fafutuka. To ka tsaya luzumul fara'idi, ka luzuma akan abin da ake nema a wajenka, ka zama ka zo da shi. Ka ji wannan abu na biyu, ka nisanci duk abin da zai fusata Allah. Kuma ya faɗe shi, duk abin da zai fusata shi ya faɗa alƙur'ani, manzansa ya faɗa a cikin sunnarsa. Kar ka bi wannan hanya, rabu da wannan. Duk abin da zai fusata Allah ka rabu da shi ko kana son sa. Abu na uku, komin imanin bawa, in dai sunanka bawa ba annabi ba, komi yanda kake da nisatar abin da zai fusata Allah, wallahi sai ka faɗa cikin tarko. Sai ka faɗa cikin tarko na ba daidai ba, ko ka sani ko baka sani ba. To menene abin da zai dinga ɗora maka wannan ba daidan ba? Kasratul istighfari shine na uku. Kullum bawa ya lizimci istighfari, ya lizimci Allah na tuba, ya lizimci nadama akan me yasa na yi, ya lizimci bana so in yi Allah, ya lizimci kuma ka gafarta mu. Wannan shine cikakken istighfari. To bawa bayan lizima farilla, bayan lisata abin da zai fusata Allah, ya lizimci istighfari. Istighfarin nan kuma ana yin sa ba sai da astaghfirullah ba. Ana istighfari da harshe, ana istighfari da aiki, ana istighfari da hali. Istighfari da harshe shine astaghfirullah din. Istighfari da aiki shine ka tashi ka ci kayan niyyar yin sallah, amma Allah sallar nan nema nake da ita ka gafarta mun. Sallar ce istighfar da sallar da astaghfirullah din duk iri ɗaya ne, wannan dai a harshe ne, wannan kuma a aikace da gaboyi. Ka ɗauki sadaka ka je inda mai nema wanda bai san inda zai samu ba, sai dai Allah ya bashi, ka ce to gashi ya turo ni in baka Allah, amma Allah ka sani ni so nake ka gafarta min zunubi da istighfari nake da wannan sadaka. An gane? Hanyoyin istighfari suna da yawa, kuma akwai waɗanda sun fi ci. An gane? To aƙalla kenan lizimta istighfari. Abu na huɗu shine kasratun nawafili, istighfari da kuma yawan nafilfilu, abin da ba a dora maka ba na dole ba. Idan azumi ne kayi na Ramadana, in an gama ka dora na nafila, domin shi duk abin da yake ba na farilla ba, ƙauna da kusanci ne yake sa a yi su. Kamar dai mutum ne ya zo baka yi masa aikin komai ba, saboda yana ƙaunar ka sai ya baka abu. Isani ne wannan. To haka duk mutumin da zai yi nafilfilu yana nuna cewa Allah ina shauki da in bauta maka ba tare da abin da kace lalle ba. To na filfilu. Abu na biyar shine huduri majalisin zikiri. Duk inda masu zikiri suke, ka zama kana wurin, saboda su ne waɗanda abokin zamansu baya zama mutsiyaci. La yashqa jalisuhu. Kuma dan adam in ya raunana sai ya ƙarfafa da abokan aiki. Ba su kakka zauna kai kaɗai. Duk inda mutanen Allah suke, masu zikirin Allah, ka zama kana tare da su, masu tunatar da kai Allah, zama kana tare da su. To wannan shine. Abu na shida, a ƙara ɗaya, subatu salihina. Subatu salihina. To shi zikirin kullun ne ake yi? Shi ko aboki kullun kana tare da shi. Ya zama abokanka duk mutane ne na gari. Idan ka kauce ba daidai ba su tunatar da kai. In kai daidai, ka ga wanda ya fi ka yin daidai din, kai koyi da shi. Saboda haka wannan yana ƙarfafar imanin mai imani. In an ƙara ɗaya, abu na bakwai shine duka waɗannan abubuwan zai iya zama ka samu rauni a cikinsu, sai ka doshi ubangijin da yake sa ko a imani ko a ƙin imani. Allah kenan da addu'a Kada ka zama sallarka ta farilla ko sallarka ta nafila ka sa goshinka ka ɗago baka ce Allah ya mai jujjuyawa zuciya, mai juya zuciya yanda yake so a hannunsa take, tabbatar da zuciya ta a wajenka, kai kadai zan kalla, kai kadai zaka zama alƙibla ta al'amarina, ka tabbatar da zuciyata kan imani. In baka wannan addu'ar, Allah in ya ji ka ya yarda, shikenan sai ya sabbaba maka, ya sauƙaƙa maka hanyoyin ƙaruwar imanin. In dai har shugaban masu imani Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake faɗar haka, ya mi qallibal qulubi sabbit qalbi, haka annabi yake addu'a, tabbatar da zuciyata kan addinin nan naka. To kai waye? To lalle wannan wajibi ne ga mai son tabbatar imani ya riƙe waɗannan guda bakwai. Ilimi fa, mai son tabbatar da ilimi, domin ilimi wato babban matsala ce ta duniya da kuma a lahira. Da duniya da lahira ilimi babban matsala ce ga marashinsa. Jahilci babban matsala ce, rashin ilimi babban matsala ce a duniya da lahira. Ko a nan da an ce jahili ne, ko jahilin ne sai ya ji haushi. Jahilin ne fa, to ko shi aka ce wa jahili sai ya ji haushi. To haka, to a lahira ko shi ne babban matsala jahilci. Farkon matsalar jahilci, daga nan ɗan adam yake samun matsala babba wadda daga ita in ba sa'a ba ta zarce kenan. A kabarinsa, annabi ya gaya mana da an saka a kabari za a yi maka tambaya, waye Ubangijinka, waye annabinka? Sai annabi ya ce wanda ya zama ba daidai a duniya ba sai ya ce la'adari. Me la'adari? Ba jahilci ba? Ban sani ba. Kaga ban sani ba, ita za ta jawo masa matsali. Da ya ce ban sanin nan ba, sai mala'iku su gane shi ne wanda aka ce su doka. Shi ne babban saini na cewa wannan shi ne wanda muka zo aka ce mu doke shi. Da kuma ka amsa sani, annabi Allah na, Ubangiji na, annabi na, Muhammadu na, sai su ce a wannan shi aka ce mu kewaye, wanda dan abun kulkin su ma sai su yadda shi a baya na duka. Saboda haka ashe jahilci a duniya matsala ne, a lahira matsala ne. To da haka farkon abin da mutum ya kamata ya yi shine ya zama ya kauda jahilci na wajibi. Jahilci na wajibi shine yanda zaka bauta wa Allah, yanda ake nema ka bauta wa Allah, a ce baka san wannan ba, to dole ka san wannan. Ba abin da zaka je gaban Allah ka gaya masa inda ya baka hankali ka ce ban yi ba, baka da uzuri a gaban Allah. Ka san yanda zaka san ka kyautata musuluncinka, ka san yanda zaka yi tsarki, ka san yanda zaka yi sallah. Ya subhanallah. Da a ce za a samu mutum 100 a cikin taron nan, in ba sa'a ba kowanne aka ce ya kwatanta shika-shikan musuluncin nan tsaf, ya je ya yi su ba tare da ya tambayi kowa ba, in ba sa'a ba tuntuban sai ya fi daidai ɗin yawa. Saboda wani yanda ya taso ya ga ana sallah haka zai sallah fa kawai. Saboda a gidansu ya taso ana sallah, yanda ake yi haka zai yi. Me farilla, me wajibi, me sunna, me musahabi bai fa sani ba, amma dai duka za ga ya haɗu yana yi. Inda ya ɓata bai san wannan abin da ya ɓata ne ba. Wanda suka fi yawa kenan, wanda ban san addini ba, su suka fi yawa. Shi yasa mutane malamai suna ta rigingimu a tsakaninsu akan abin da yake mas'aloli na ƙololuwa can sama, wanda su jahilai ba su san me ake faɗa a wannan ba. Ga kuma su addini ma ba su sani ba, an ki tsayawa a sanar da su addini, an koma rigima, an koma raddi, an koma kaza. A tsaya a sanar da mutane addinin Allah, shi yafi kyau. To shi ilimi akwai na wajibi, shine wannan, akwai na sunna, wanda shi sunna ne, shine abin da ɗan adam yake bukatuwa sannan rayuwa, wanda shi in baka yi ba ba za a ce a lahira me yasa baka yi ba. Amma dai an sunna ne lalle ka yi, tunda wanda ya fi ka yayi a imani, kai sana'a, kai kaza kaza, duk waɗannan abubuwan wajibi ne kai. Amma yanzu da mutum a ce bai sana'a ba, sai zama wani ya tsaya masa yana bashi kuɗin da zai ci abinci komai, yayi laifi. A tume shi a ce ai baka yi sana'a ba, in dai wannan wanda yake bashi daidai yake bashi, halal ne, to ai ba wani abu. To amma dai sunna ne shi ya nema din shi yafi. To ka sami ilimin sana'a, wannan ya cancance ka, sunna ne wannan. Akwai ilimi mustahabbi, shi mustahabbi ne duk bai kai waɗannan ba ma. Shine at-tawassu, yalwatawa cikin wasu abubuwan da su ba, kamar a tarihin Ƙasa, tarihin wane ne, duk ilimi ne. To ka sai ka yalwata wannan, yanzu sai na san yadda ake auna fili da yadda ake auna, duk ba ilimi ne da waɗannan? To ba layi na ba ne sai na sani, ba sai ka bani ta wanda sani ba. To lalle ilimi akwai mustahabi, amma in na sanin yana da kyau, mustahabi ne, domin in na je na sai ƙasa aka cuce ni zan gane ni ta ba daidai ba ne, ashe kaga ya amfane ni. To da haka ilimi mustahabi kenan, shine wanda jahilcin sa bai cika cutarwa ba. To hanyar da za a tabbatar da waɗannan iliman da na wajibin da na sunna da na mustahabbin, abu na farko shine kyautata niyya. Ka nemi yin wannan ilimin dan Allah, dan komin ilimin da kai addini ba dan Allah ka niyyace shi ba, Allah baya kallon ka da wannan ilimin. Abu na biyu shine riko da sababi. Riko da sababi, ba za ka zauna kawai a gida saboda kai dan malam ne ba, kawai ka zauna shikenan kana kallon baba yana karatu, shikenan kai ma in ka so in ya mutu kuma sai ka zama mai karatu. Ba zai yi ba. Sai ka riko da sababi, sai ka tafi makaranta yadda shi ma malam yayi. In ma shine malamin naka, oho, makarantar ka je ne. Haka dole ilimi sai da sababi, wallahi sai an neme shi. Abu na uku shine nisatar mufsadat, abubuwa da suke na barna, zinubai. Duk mai neman ilimi da yake so iliminsa ya zauna, to ya nisanci zinubai. Ba sa bari ilimi, hasken ilimi ya haɗu da su, baya yiwuwa. Sai me? Sai dawwama a wajen neman ilimin. Kakka ce ka ɗauki wata ɗaya, shekara ɗaya kana neman ilimi ka gamsu, kakka tsaya. Dan duk abin da ya yanke rugujewa yake yi. Ci gaba da idan za ka yi ta rayuwa shekara 100 kuma akwai hanyar da za ka samu sake ƙara ilimin, nemi wannan hanyar ƙara, ka dawwama a wajen nema ba yankewa. Abu na ƙarshe shine addu'a akan Allah ya haskaka maka, wa qur rabbi zidni ilma. Kai, gaskiya mu 11 gashi ta taho. Ko 10 ce? To wannan ba su ƙare ba, waɗannan kowanne guda takwas ɗin nan akwai irin waɗannan hanyoyin, insha Allah ma haɗu a wani wurin a gaba. Haka muna fata Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya sa ya zama wato abubuwa da za mu tsaya da su wanda za su amfane mu ne a gaban Allah ɗin. Marmuni ne abin da wannan muhazara ta ƙunsa shine abin da na fara faɗa a baya. Bawa na Allah, kada ka dogara da kukan abin da yake sauka na zamani, baka yi abin da ya fi kamata da kai ba, ka waye gari kuma a gaban Allah ba can ba nan. Neman mafita a wajen Allah a cikin abubuwa ba laifi ba ne, amma ka nemi mafita babba sannan sauran su biyo baya. Saboda haka dogaro ga Allah da gaske wallahi shine yake sa bawa ya samu yanda yake so, ba guje-guje ba da shikaye-shikaye babu. Mutuna fa Allah da ya magana da annabawa ya musu abin da ya musu shine Allahnka. Kowane irin rintsi da ya zo wallahi baka da mafita in ba ka tsaya ga Allah ba, kuma in ka tsaya zai tsaya maka. Wanda zai tambaya cewa ai wani ya daɗe yana addu'a ko ya daɗe yana kaza amma lafiya lau haka jiya yau. A'a, wallahi ba haka abin yake ba. Baka ji malaman Hausawa ko suna cewa ba, wancan an ce an buga an baka, ya ce ba a buga da kyau ba. Wanda ya ce ya tsaya ga Allah sosai bai gani ba, bai tsaya da kyau ba. Wanda ya tsaya da kyan wallahi, dubi Annabi Musa. Shi Ubangiji fa sai fa inda ya zama ba gaba ba baya, ba yanda za a yi ka fita, sannan zai ce ni zan fidda kai. Ba wai inda akwai mafitar da yawa ba, sai in babu. Annabi Musa lokacin da suka taho, falamma tara'a aljam'ani qala ashabu Musa. Annabi Musa ga kogi, in sun waiwaya ga Fir'auna da jama'arsa sun linka su 100. In sun gaba kogi ne bahar Nil, fada za su yi sai mutuwa. Suka ce kawai inna lamudrakuna, har da rantsuwa wallahi an same mu. Annabi Musa ya ce ne kalla, cike da bakin zai ce na ba haka ba ne.
Kamar sun tambaye shi me yasa, ya ce inna ma'i rabbi, na san akwai Allah, wallahi sai ya kawo mafita. Me ya faru kuwa? Sai Allah ya ce masa ɗauki kogin da sandarka, zai dare biyu buka wuce, su kuma banni da su su Fir'auna. Hakan aka yi. Annabi Yunusa yana cikin cikin kifi, kifi ya haɗe shi, ga duhun kogi, ga duhun kifi, kifi ya kasa da shi. Wa zannun iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanak. Ya kira mu inji Allah, ya ce la ilaha illa anta, Allah har yanzu kai ne ban ga kowa ba kai ba, bana ganin kifin, bana ganin kogin, bana ganin halakar gaba ɗaya. In ka so ka fidda ni kana da mafita a hakan. Me Allah ya ce? Fastajabna lahu wa najaynahu min al-gam. Sai muka ya kira mu mun ji shi inda Allah, mun amsa masa ma, fa najaynahu, muka tsamo shi min al-gam, daga wannan bakin cikin. Sai ya ce me? Wa kazalika nunjil mu'minina. Ba ni ba ubangijin Annabi Yunus ba ne, kowane mumini ma ubangijinsa ne. In ya kira ni haka, ya irin haka, zan masa haka. Wa Zakariya iz nada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Annabi Zakariya yayi shekaru da ya wuce haihuwa, da amma ya fidda rai da haihuwa, amma da ya ga wani tasarrufi na ikon Allah akan Maryam sai ya ce ab, sai ya dawo ya ce rabbi la tazarni fardan, Allah ban haihu ba, kaka ba ne ni kadai in mutu ba da, wa anta khairul warisin, Allah kai ne fiyayyen mai gadawa. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa shi ma, wa wahabna lahu Yahya wa aslahana lahu zawja. Sai muka bashi ɗaya Yahaya a hakan. To matar tasa fa, ita ba shi kaɗai ne ya tsufan ba, matar tasa ma ta tsufa ta diddige, ba magana iya haihuwa. Yace aslahana lahu zawja, sai muka gyara ta. Allah innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Suna kiran mu, suna tsoron mu, kuma suna ƙaunar abin da za mu iya yi a wurin mu, suna san abin da suna ganin abin da suke nema za mu iya yi. Shi yasa sai muka yi musu. To abin da zai baka abu a ƙarshen ayar bayan wannan, wallati ahsanat farjaha ce wa nafakhna fiha min ruhina waj'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Sai ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana wa mi rabbukum fa'budu. Wa ana rabbukum, to rabbul anbiya ne kawai. To yana nuna maka duk yadda yayi a can zai iya yi a kowace, a kowane zamani, kai ma zai iya maka. Ana rabbukum, kai dai fa'budu, ku bi ni da bautar da nake so muku yanda kuke so. To ɗan uwa, saboda Allah me yasa muke wahalar da kanmu? Ga inda abu yake, sai inda babu yanda za a yi sannan yake yi ana duk waɗannan abubuwan. Don haka ƴan uwa, mu dawo hayyacin mu, mu ta neman gafara Allah, mu ta neman yanda za mu tsaya a wajen Allah daidai, kuma Allah ya yarda da mu. Kuma duk yanda ka nufi wajen yanda kake son Allah ya zama haka tare da kai, to ya fi ka son ya zama hakan tare da kai shi din. Haka annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
To aiko tafsirin ma ba zai wuce wannan aya ba. To wannan aya ɗan uwa da malam ya ja, aya ce ta farko ta suratu saba'i. Suratu saba'i Makkiya ce, a Maka aka saukar da ita kamar yadda Imam Qurtubi ya faɗa a cikin faɗin ma dukkanin malamai, sai dai aya ɗaya tak ita an yi saɓani akan cewa ita Makkiya ce ko madaniya ce. Ita ce wayar ladina utul ilma, aya ta 6 daga cikin sura. Wasu suka ce Makkiya ce, wasu suka ce madaniya ce.
Ayoyinta ko dai 55 a ƙirga mutanen Sham ko kuma 54 a sauran baƙi suhuf gaba ɗaya. Kuma dukkaninta muhukama ce sai aya ɗaya, wato dukkaninta suna nan suna aiki ayoyin gaba ɗaya, ba wanda aka shafe sai guda ɗaya. Ita ce qul la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'maluna. Wannan an shafe ta da ayat takobi. Ana kiranta suratu saba'i saboda abin da ta kunsa na labarin jama'a saba'awa. Da karkana li saba'in fi masakinihim aya. Makasudin wannan sura shine za ku ji tsantsar tauhidi a cikinta da kuma magana akan tabbacin wato annabcin annabawa da mu'ujizoji na Annabi Dawud da za ku ji su da ɗansa Sulaimanu da kuma halakar su waɗannan saba'u ɗin da aka yi wa suna da su an halaka su. Za ku ji yadda aka halaka su, za ku ji kuma yadda shu'umin kafirci yake, za ku ji yadda rashin godiya Allah yake ga wajen waɗanda ba su gode wa Allah ba. Za ku ji wannan aya ta tattauna akan ayoyi na ƙudurar Allah, ayoyi akan waɗansu al'ummai da suka gode suka samu ni'ima, da waɗanda kuma suka kafirce suka samu ni'ima. Allah ya ce alhamdulillah. Alhamdu malamai suka ce shi al ɗin wannan ita ake cewa ta istigraqul jinsi. Kowace godiya da inda duk take da wanda duk aka yi wa ita ba ta iya tsayawa ga kowa sai ga Allah. Ko kafiri ne ya gode wa kafiri, to wannan godiyar Allah yake godewa, ya sani ko bai sani ba. To akan me ya gode masa? Wani abu ya bashi, to wannan abu shi kafirin wa ya bashi, shi kuma wancan wa ya bashi, in ma wani ne ya bashi, duk abu sai ya koma Allah ne ya bashi, Allah ne ya bayar. Ba wani abu mai iya halitta wani abu ya riƙa a riƙe shi wannan abu sai Allah. Ashe godiya ta haƙiƙa sai ta koma wa Allah. In kalma ne ma akan wasu kalmomi yayi ya ji daɗin su, ba wani abu ya bayar ba, da motsa bakin da karanta kalmomin, waya bashi wannan iko? Shi kafirin. Ashe godiyar da yayi godiya ne da za ta zama wanda ya ba da iko aka yi masa abin da aka gaya masa, abin da aka gaya masa. Haka dukkan godiya ta Allah take. Shi zaka ce al din istigraqiya ce. Yanda ake gane al istigraqiya, in ka cire al din ka sa kullu sai ta zauna daidai. Yanzu ka ce innal insana lafi khusr, in ka ce kullu insani lafi khusr yayi daidai, saboda wannan al din istigraqiya ce. Yanda ake gane al istigraqiya kenan. To wannan godiya ta tabbata ga Ubangiji shi kadai. To menene godiya? Godiya shine yaban Ubangiji, gode wa Ubangiji akan siffofinsa guda biyu. Allah yana da siffofi guda biyu, na jalala da na jamala. To duk gode masa ake akan su. Da jalala, siffofin jamala na Ubangiji in ya same ka, wannan aka fi ganewa. An fi godiya ga Allah akan siffofinsa na jamala in suka hau kanka. Kana neman kuɗi ka samu, kana neman matsayi ka samu, kana neman lafiya ka samu, alhamdulillah, an samu lafiya, alhamdulillah. To idan Allah ya jarabe ka kuɗin suka ƙare, hamdala, jalala ta hau kanka, siffarsa ta jalala ce ta nan. Wancan albasidu ne ya shimfiɗa maka, can kuma alƙabiru ne ya karɓa abinsa. Kana godiya? Aka same ka da wani tsaban ciwon kai, aka yi magani, aka yi magani, kana ta alhamdulillah, alhamdulillah, ko ka kawai dai sai neman lafiya kake. To shi ma siffa ce ta jalala, almuntaqimu ne ya hau kanka, kama ka aka yi. To abinda ake yi so ake bawa, in sifar ta jalala ce ta hau kansa ya ce alhamdulillah, jamalar ya ce alhamdulillah. Za ka gode wa Allah a nan akan siffofinsa na jalala na da jamala, duk ya kamata da agoge a gode masa. Kuma ba wanda ya cancanci a gode masa a siffarsa ta zatin kansa da siffar aikinsa sai Allah. Duk wani bawa za a gode masa ne akan siffarsa ta aiki in yayi mai kyau shi aikin. Amma shi Allah shine huwa allazi yuhmadu li zatihi wa li af'alihi. Kowa ba haka ba, ba za a gode masa ba. Yanzu Ubangiji da ya zama mai gani yana gode wa kansa da kansa akan haka. Kuma abun godiya ne da ya zama mai ilimi, da abun godiya ne da ya zama azimi, mai azama, mai girma. To wannan siffar Allah ce ta zatin kansa, to waye ba Allah? Hakan yake shi, basiru ne shi, alimu ne shi, Azimu ne shi. To kowaye shi ba mai wannan sifar a zati. Idan ka zama mai girma baka akai ka aro shi, ashe ba zatin kanka ba ne girman. In ka zama mai kyauta ba zatiya bace kyautar taka, baka aka yi kai kyautar, shi yasa wata ran ma sai ka ƙi. In ka zama kaza, kowa sifarsa ta zati ta aro ce, Allah ne ya bashi, Allah kuma sifarsa ta sace, sai a gode masa akan sifarsa. To haka Allah shi kada yake goyo akan zatinsa. To in ka ce alhamdulillahi, ka hango godiyar Allah da kake akan Allah ya zama Allah, ya zama shi ne Allah, ya sifantu da duk abin da ya sifantu na kamala da na jamala da na jalala, duka shi masiffanci ne da shi. To Allah mun gode maka da wannan. Kalmar alhamdulillahi ta gangara so 38 a cikin Alkur'ani. 38 ce a rama. Guda biyar su aka buɗe surori da shi irin waɗannan. Alhamdulillah yanzu wannan surar da ita aka buɗe. To ɗaya daga cikin guda biyar ne, sauran kuma a wasu wuraren daban-daban. Na farko, inda Allah bai ce alhamdulillahi ba, shi ya gode wa kansa da kansa. Anan fa ba wani ne ya ce, waye ya ce alhamdulillahi? Allah ne. To wa yake gode wa kansa da kansa? Yi mana, in mun ce alhamdulillahi mu muna gode wa Allah, to shi ya ce alhamdulillahi yanzu. Amma me yasa ya aje wannan kalma ta alhamdulillahi? Dan ya zama cewa ku bayi in kun tashi gode min, kamar ya ce haka, ga kalmar da na fi so, wadda ba za ku iya gaya wa kanku ba, ku santa ba. Kuma bari in gaya muku ita dan yayi daidai a bisa da jahili da malami kowa ya san alhamdulillah, dan su yi daidai a cikinta. In ba haka ba, da sai ya zama malami shi wata kalma zai yi wanda ita Allah ya fi so a yi godiya da ita, jahili in ya tashi bai santa ba. To duk an haɗu a nan. Shi sa manzo Allah ke cewa subhanak la usi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsik. Allah ba zan iya yi maka yabo godiya ba kamar yadda ka gaya wa kanka abin da ka gaya wa kanka na godiya da yabo. To kowa nan zai tike, da jahili da malami da mai kiwon shanu da mai duk iri ɗaya ne. Alhamdulillah. Saboda haka da bayi suna neman ya za su gode wa Allah, sai ci hutar da kanku, bari in gaya muku kalmar da in kun faɗa ta yi min, shine alhamdulillah. To alhamdulillah ita kuma tana da siga guda uku. Akwai alhamdulillah ta harshe, akwai alhamdulillah ta aiki, akwai alhamdulillah ta hali. Alhamdulillah ta harshe ita ce wannan, bawa ya ɗaga harshe ya yi wannan kalmomin da Allah ya aje a cikin Alkur'ani, ya yi alhamdulillahi ta harshe. Alhamdulillahi ta aiki shine da ya maka abin da zaka ce alhamdulillahi, to a ga alhamdulillahi a aikinka ba a bakin kawai ba. Hamda godiya ga Allah da saba wa Allah akan abin da ya maka wannan da ka gode, baka gode ba. Mutum yanzu ya shiga gidanka, ka bashi abin da duk yake nema da ya zo baka kallinka masa ma, yana fitowa ya rabce ɗanka a ce ya suma. Duk godiya da ya a can wurin za ka kalle ta? To ai baka, saboda aiki ya saba. Haka godiya da aiki ana son bawa ya gode wa Allah da harshe, kuma ya gode wa Allah da aiki, sai kuma godiya ta hali. Shi kuma wannan a zuciya yake, harshe dan ya faɗa, zuciya kamata ta kalli girman Allah da sunkuya, ya yi godiya na hali. Yana daga cikin godiya ta hali a ga asarin wannan ni'imar da Allah ya maka, kana bayyana cewa ga fa godiyar Allah gare ni. Ba haka kawai yanzu za ka ga wani mutum wani miloniya ne, amma in ka gani sai ka ga kana ƙoƙarin ka bashi sadaka. Bai gode wa Allah a hali ba, saboda wanda ya gan shi ba zai nema a wurinsa ba, ba zai bijira zai ce ya bashi ba, saboda shi ma sai ga in ya samu zai iya bashi. To ana so bawa ya gode wa Allah da duk waɗannan sigogin guda biyu. Kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Kuma ita godiya a cikin ni'ima kamar jiki ne da rai. Ran ni'ima shine godiya ga Allah. Rai Shine godiya ga Allah. Kuma magana ta gaskiya, ba wai ƙariyar cewa Allah ya maka ni'ima ba, ga wa ka jingina ni'ima? Ga Allah ya maka ni'imar, ga wa ka jingina ta? Zuwa kai asibiti ka je a rikice baka san halin da kake ciki ba, wani likita ya zo aka kira shi ƙwararre, ya zo ya yi haka, ya yi haka, ya yi haka, ya yi haka, sai gashi ka farfaɗo. In ka tashi sai ka gode wa likita. Ga wa ka jingina wannan ni'imar da Allah ya baka ta lafiya? Ga Allah da ya baka lafiya ko ga likita mai ƙoƙari? Ka ce kai, ina haɗe da wani likita ƙwararre, wallahi ka faɗi, ka faɗi. Inda za ka san haka sai ka ga wannan likitan ƙwararren ya je kan wani yayi ya mutu. Saboda Allah ne ya baka lafiya. Sarfar da ni'ima daga wanda yake ma'abucinta, a nan abin yake, ba a samuwar ni'imar ba. Shi yasa wannan shine bambancin tsakanin mumini da wanda ba mumini ba. Mumini yana kallon Allah a cikin komai, shi kuma wanda ba mumini ba baya kallon Allah a cikin komai. A kullum wannan sababin shine sababin da ya samu wannan abin ni'imar, ba Allah ba. Kai kuma mumini in dai na gaske ne kai, sababi baka kallon sa a matsayin shine mai samarwa, kana kallon sababi a sababi, amma samarwa ubangijin sababi ne. To haka Allah ya ce alhamdulillahi alladhi, sai ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Ubangijin da ma fi samawati, abin da yake cikin sammai. Menene ake sammai? Wani karikitai ne a cikin sammai? Ai ko mala'ika da yake a sama wallahi bai san duk abin da yake sama ba, sai dai mahallicin samman. To tun da kaji Allah yana yawan buga misali, ni ne fa ubangijin samai, to shi ya san ya saman take da meye meye a cikin sama. Allah ya kasaita da ya zama shine ubangijinta. Wal ardi, shine ubangijin kasai shi ma. Yace ma fi samawati, bai ce man fi samawati ba. Anan ne aka rinjayar gairul aqili, ce abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin kasai. To a ƙa'ida ta larabci in aka sa wa abu ma, to mara hankali yake nufi. In aka ce abu man, to mai hankali yake nufi a mafiya yawan wurare. To amma akwai abin da ake cewa ta galibi. Idan aka haɗa da masu hankali da marasa hankali, idan marasa hankali suka fi masu hankali yawa, sai a sawa abun ma, ko da da akwai masu hankalin a ciki. Idan masu hankali ne suka fi yawa, sai a sa masa man, ko da akwai marasa hankalin a ciki. To a nan da marasa hankali da masu hankali na duniya, wanne suka fi yawa? Yanzu aka ce abu mara hankali, kaga dabbobi na ciki, kaga dutse, ruwa, tsirrai, bishiyoyi, ga su nan dai, duk tsuntsaye, karikidai da yawa. To sai kaga gaskiyar magana min hasun nau'i, a wajen nau'o'i irin wannan da muka ƙirga, sai a ce abu mara hankali ya fi mai hankali yawa. Amma min hasul adadi fa, min hasul nau'i daban, min hasul adadi, min hasul adadi abu mai hankali ya fi mara hankali yawa. An gane? Min haisin nau'i, abinda ake nufi nau'i, a ce dutse kaga nau'i ɗaya ne, sai a ce awakai duka nau'i ɗaya ne, sai a ce kaza nau'i ɗaya ne. To min ta ɓangaren wannan nau'in sai a ce mara hankali ya fi mai hankali yawa. Amma wani in ƙirga za a yi ta kirge, wa ya fi yawa? Dan a'a, sai ka ce dai mai hankali ba dan adam ba. Abin da yasa za ka ce mai hankali, in a dan adam ne, kai ka san dabbobin da suke daji, macizai da kunamu da kyankyasai da ai in ƙirga ai suna da yawa. An gane ko? Su taurari duk ba su da hankali, suna da yawa. Amma duk da haka in za a bi ta ɓangaren ƙirge, mai hankali ya fi mara hankali yawa. Sai dai ku biyo ni ku ji ta ina. Mala'iku suna da hankali ko ba su da hankali? Suna da hankali. To ya yawansu yake? Ma ya alamu junu da rabbika.
Illa hu. Manzon Allah yake ba mu labari ya ce sama sama da aka ce sama, wace sama? Duk sama ta makara da mala'ika. Annabi ya ce babu wurin aje bulala guda ɗaya sai inda mala'ika ko yana sujada ko yana tsaye. To in an ce in sun shigo cikin mu an haɗa mu da su, yaya? Min haisul adadi. To lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. To duk wannan da Allah yake so ya nuna maka, sammai da abin da yake cikin ta nawa ne, ƙasai da abin da yake cikin ƙasa nawa ne. Me yake so ka gane? Wanda yake da wannan ba dole ka bi shi ba, wanda yake da wannan ba dole ka dogara da shi ba, wanda yake da wannan ba dole ka yi da shi ne in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya ƙi ba. Ya mallaki waɗannan, bare kai ina ka tafi? To ina kake waige waige ga wanda lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Sai ya ce wala walhamdu fil akhirah, kuma godiya ta tabbata ga Ubangiji a lahira. To a duniyar fa me yasa ya ce a lahira? Saboda a duniya abin yana cuɗanyewa. Waɗansu yanzu da muke ɗazu da muka ce jalala Allah an ta hau bawa yana godewa? Baya godewa. Kaɗan ake samun mumini. Yanzu gobara da ta sabon gari wani kace haka abu ya faru sai ya ce alhamdulillah, to mumini kenan. Amma in ba mumini kace wallahi kuwa kawai. Eh, saboda shi bai ga wurin godiyar ba ne a wurin, ko bayan wajen godiyar ne shi bai san wannan dukiyar da ba ƙone ta ba, watakila da baka samu gobara ba da ba a share maka wani zunubin ba, kuma sai ka haɗu da shi har da Allah. To ya za a yi? Watakila an karɓa wannan ne a baka wani sabon arzikin da ya fi wannan. In baka san wancan to a baka da wannan. To da ka san hikimar haka, to bayan rashin sanin hikimar Allah a cikin abin da yake saukan musu na ibtila'i, shi yasa ba sa godiya din. Ba su san me ibtila'in ya share musu ba. Amma wani lokaci Allah yana bayyana da irin wannan hikimar a wajen wasu mutanen. Sai baya can sun yi kungunin ma wani ya ce ka gani do Allah, mun daɗe muna abu ko haka Allah da yayi. Sai can wani abu ya faru sai su gano hikimar Allah. So ashe da ba haka ba da ban samu haka ba, ko da ba a zama haka ba. Wani yanzu dan teburinsa ne ya ƙone, to in ba sa'a ba zai samu rumfa. Ba alhamdulillah ba. To haka rashin sanin hikimar godiya ga Allah a nan duniya akan wasu abubuwan ya sa cewa a duniya wasu ba sa gode wa Allah abin da ya cancanta su gode, amma walal hamdu fil akhirah, amma a lahira kowa zai gode wanda ya cancanta ya gode din. Domin godiya ga Allah magana ta gaskiya da duniyar da lahira gaba ɗaya ba mai yin ta sai mumini. Da duniyar da lahira waye mai gode wa Allah? Mumini, wanda ya imani da Allah shi ke gode wa Allah. To a duniya kenan, to a lahira fa kana ma in ka shiga gidanka kana shiga kana taka ka ji ta can wani irin daɗi, can wani sanyi ya bugo ka ba irin na AC ba, irin na mai cutarwa, can ka hango wani nare-nare can, sai ne alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Ko baka ji ba? Sai bawa ya ce alhamdulillah mun gode wa Allah da ka kawo mu nan ka shirye mu zuwa haza. Shi haza ana nuna akan abin da ba a gan shi ba ne, ai an gani a sannan. Eh, kaga ƴan yara can sun nufo ka da kayan sha, kaga wasu ƴan mata can suna sun taho kan ka taho. Eh, kaga can ga wani kayan ci da sha can, ka hango wani marmaro, haba. Sai alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Allah sa muna ciki. To dan haka godiya da Allah a lahira, to Allah kaɗai ake godiya. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya ce abin da yasa Allah ya ce walal hamdu fil akhirah, Allah kaɗai shine abun godewa a lahira, saboda a ranar lahira duk wata godiya artificial babu ita sai ta hakika. Ai a nan yanzu wani lokaci wani zai zo ya baka abu, to ko kai muminin ne, Allah ma ya ce ka gode wa wanda ya maka wani abu, ko da ka gode wa Allah ba haka manzo Allah ya gaya mana ba. To ai a lahira, a nan duniya godiya nawa ce kenan? Biyu ga mumini, in yayi ta kuma duk bai kuskure ba. In ka gode wa wanda Allah ya za ya zama sababi, kuma ka gode wa Allah da ya baka, ka kyauta.
To a lahira ba sababin, sai dai musabbibu. A lahira kaf ba arzikin da zai zo ba daga wani sai dai daga Allah, kai tsaye ne ake karɓa. Da haka lawal hamdu fil akhirah bila sababin, ba rikici a ciki. To wannan shi yasa Abdullahi dan Abbas lawal hamdu fil akhirah, saboda babu wanda za a iya godewa in ba Ubangiji din ba. Sai me?
وهو الحكيم.
Wa huwa al-hakimu al-khabir. Sai Allah ya ce wa huwa al-hakimu al-khabir. Ubangiji shine al-hakimu fi aqwalihi wa af'alihi wa shar'ihi wa qadrihi. Dukkan abin da Allah yayi hakimu ne shi, da hikima yayi shi. Ya baka da hikima ya baka, ya hana ka da hikima ya hana ka, ya ɗaga ka da hikima ya ɗaga ka, ya sauke ka da hikima ya sauke ka. Shi a hakimu ne, sarki ne wanda iradarsa ba ta ta'allaka da komai sai da hikima. La yada'u shay'un shay'an illa bi hikimatin wa la yu'i illa li hikimatin. Haka duk abin da Allah ya yi da hikima ne. To wai in bawa yana gane wannan, ransa me yasa zai ɓaci? Baka samu ba bi hikimatin, ka samu bi hikimatin, an ɗaga ka bi hikimatin, an sauke ka ka ce bi hikimatin. Wallahi sanin Allah ne yau ya mana karanci, shi yasa da yawa muke faɗa cikin warɗa. Kana ta neman abu, kana ta neman abu. Shi neman da kake yi yau da ka tashi sai ka tafi, kullum sai ka je wani wuri mai nisa, ka yi ne ka je neman wannan abun baka samu ba, ka dawo gida ranka ɓace. Gobe ka je baka samu ba, ka dawo gida ranka ɓace. Jibi ka je, haka kai wata ɗaya kana zuwa, a gama kuma sai a ce an yi abun ba kai an bayar. Ya za ka ji? To ashe kai baka san da ba a sarrafar da kai kana zuwa wannan wurin ba, wani wuri za ka je a make ka. Allah, ka zuwan da kake can ka taɓata lokaci, shi yasa a nan baka je can ɗin ba. Allah hikimatin da hikima, ka ce alhamdulillah, ashe ka ga bai kamata ka ɓata rai da kake ta zuwa nan ba, da ka san da wannan hikima. Sai ka zo wancan ɗin bai samu ba, amma ki ka mutu kana jiya. Me ya amfani? Wallahi musallama wa Allah cikin hikimarsa da abin da yi. Wa huwa al-hakimul khabir. Sai ya ce al-khabir kuma Ubangiji shine masani da bayinsa, ya san da qa'iqu ahwalihim, zurfafan abin da yake cikin zurfin niyya ta dan adam. Me kake niyya, me a zuciyarka, ya sani. Ya san rauninka, kayi hawaye dan tsoronsa, ya sani. Zuciyarka ta ƙeƙashe, kayi zalunci, ya sani, ƙarami ko babba duk ya sani. To ashe wanda ya zama masanin wannan, dole ka bi shi, dole ka tsaya akan inda ya tsaya, domin ya san abin da kake ciki. Kuma in har Allah masanin abin da duk yake ciki ne kake ciki ne bawa, to ashe ya kamata ka gyara wannan ƙawata abin da kake cikin mana ya gan shi da kyau, kai ya hango mara kyau. Allah ya azabta mu da wannan. Dan haka waɗannan sunaye guda biyu, idan abu mai kyau ya same ka, ka ce hakimu. Idan abu mara kyau ya same ka, ka ce hakimu. Idan bala'i ya same ka, ka ce a ai khabirun ne, masani ne da wannan abin da ya same ni, hikimar na nan a gaba, ni ne ban san ta ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ingantaccen imani, Allah ya sa ya zama cewa abin da wato shi tauhidi daɗi gare shi. Wallahi shi da kansa in ya zauna a zuciyar bawa ya ise ka alawa tsotsawa ko baka da kokobo. Allah ya tabbatar da mu a alhamdulillah.
Ascent News.